Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ina masu buƙatar silbarin, ma'ana zobe na azurfa. To muna da su nau'i nau'i, kala kala, samfur samfur, kamar da kuke gani a sunan. Akwai na ado, sannan kuma akwai na magani wanda suke masu kera hatimi, akwai na Yusufa wanda yake jarabi ne kuma dafa'i ne, sannan akwai na wasu lasamai kamar haka yadda kuke gani, sannan akwai kuma duwatsu kamar irin su aƙiƙ da ferus. Wannan duk ana amfani da su wajen dafa'i da kuma jalabi. Idan aka sa su, saboda girman duwatsun da sirrin da yake jikinsu, Allah zai kare mutum daga dukkanin sharri na mutum da aljani.
Wayannan zobuna suna da matuƙar amfani wajen jalabi da dafa'i da kuma abin da ya shafi muhabba da kwarjini da farin jini. Sannan bayan akwai na hatimai da muke da su, akwai musallasul Gazali wanda dafa'i ne, jalabi ne, kwarjini ne kuma muhabba ne. Idan aka sa shi ana yawo da shi, ana zama da shi a koda yaushe. Sannan muna da muhammasi, murabba'i, musaddasi har zuwa musammani na jalabai da dafa'ai da duk irin wanda ake buƙata. Insha Allahu aka tuntuɓe mu akan wannan lambar waya, to za a samu ƙarin bayani kuma za a same su a duk inda ake a faɗin Najeriya.
08147274735. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وسلم وبعد. إن شاء الله masu kallon mu da sauraron mu, a yau ne za mu ci gaba da ɗora karatukan mu wanda muka ɗauko su akan ilimin ramli. Kamar yadda aka sani, wannan gida na Alhisab TV mun buɗe shi ne domin faɗakarwa da ilmantar da 'yan uwanmu game da ilimi na hisabi wanda Allah subhanahu wata'ala yake nuni zuwa ga koyansa a cikin Alkur'ani mai tsarki, can inda yake cewa li ta'lamu adada sinina wal hisab. To kamar yadda aka sani, muna taɓa ɓangarori na wannan ilimi kamar irin aufaƙu da ma waɗanda ban fara ba. Insha Allah duk nan gaba za mu fara da asrar da abin da ya shafi arwahu da kuma ramli. To ramli mun ɗauko ginshiƙai da ƙa'idoji da ƙawa'id da matakai na koyansa a cikin buwaya ta Allah subhanahu wata'ala da kuma izzarsa. Mun ɗauko karatu akan matakan koyon ramli, mun biyo tun daga mataki na farko na koyon wannan ilimi har zuwa matakin 32. Insha Allahu yau muke ɗorawa kan mataki na 33. Shi kuma wannan mataki zai mana bayani ne a game da yadda ake irgan lamiri. In aka ce lamiri, shine abdamiru wanda Laraba sai kiran shi haka, ma'ana abin da yake ran mutum. Mutum ya zo da buƙata, aure ne, tafiya ce, kuɗi ne zai karɓa, wani aiki ne, wata takarda ce, wani abu za a yi. To wannan damir ɗin shine abin da yake ransa, sai a duba a ga wannan buƙata tashi za ta biya ko ba za ta biya ba, ta hanyar duba shi lamirin da kuma kallon irin tafiye-tafiyen da ya yi da kuma irin guraben da ya shiga da gidajen da ya sauka. To da shi za a yanke hukunci da abin da ya binne a ƙasansa, insha Allah, a taƙaice kenan. Sannan kuma ana amfani da shi wajen gane abin da yake ran mutum ko kuma abubuwan da suke ran mutum, ba abu ɗaya ba, insha Allah. To yadda ake irga lamiri, ana yin amfani da hanyoyi da dama wajen irga lamiri, kamar Manba'u Usulul Raml na Sheikh Duki Alfalaki ya kawo hanyoyi daban-daban, kala-kala, iri-iri, launi-launi na irga shi lamiri. To amma hanya tafi ƙarfi ko muka fi amfani da ita, ita za mu bayani yanzu, shine ta hanyar irga unsurai. Akwai masu amfani da ummahatu da ɗige-ɗigen su na narin ɗaya, hawa'in biyu, mayan uku, turabin huɗu su fidda lamiri. Akwai masu haɗa tauraron gidan 1 da 13, su haɗa 4 da 14, su sanya za su fitar. Akwai dai hanyoyi iri-iri. To saboda haka mu hanyar da za mu hau yau ita ce ana duban gidan 13 na doron ƙasa da kuma gidan 14 na doron ƙasa. Idan an duba, me ake so a gani shine ka kalli taurarin da suka sauka a 13 da 14. In dai ka samu tauraro fardi a nan 13, to dole fardi ne zai sauka a 14. Haka in ka samu tauraro zauji a 13, to dole zauji ne zai sauka a 14, lagair. To idan tauraro fardi ne sauka a 13 da 14, to an tashi irga lamiri za ka kalli wansurai wanda suka buɗe na turabi da narin kowane tauraro zuwa gidan 15 banda 16.
Nari da turabun kowane tauraro za ka irga ka ga adadinsu, sai ka kwashe 12 12, to abin da ya saura to da shi za ka nemi lamiri. Amma idan ba fardan taurari ne a 13 da 14 ba, zauji ne, to shi kuma ana irga hawa'i da ma'in ƙasar baki ɗaya zuwa gidan 15 banda gidan 16, shi kuma haka ake irga shi. Sai a zubar da 12 12, to abin da ya saura to saboda haka sai a bi shi a ga inda ya mutu, to shine lamirinka. Me ya fardin tauraro? Sune taurari wanda suke da mara, ba sa zuwa gidan tauraron da baya zuwa gidan 15 fardi ne, kamar tauraron Kausaji, kamar tauraron Rahika, kamar tauraron Rayya, kamar tauraron Bayara. Yawwa, waɗannan taurari gabaki ɗayan su fardai ne, kamar tauraron Inkis, yawwa, kamar kuma tauraron Sa'ili, kamar tauraron Naqiya, dukansu wannan fardan taurari ne, ba sa zuwa gidan 15. Saboda haka in dai su suka sauka a 13 da 14, to za a irga mai nari da turabin ƙasar. Amma idan zauji ne, yawwa, kamar tauraron gidan 5 ɗariƙi, kamar gidan 6 ƙabala kharija, humra ma fardi ce, tunda ka irga za ga 7 ta rage, ma'ana ɗige-ɗigen tauraron za ka irga, kamar nan iskafi 1 2 3 4 5 6, kaga ila. Yawwa, to idan muka kalli wannan ƙasa da kyau, za mu ga tauraron da yake 13 ta nasara kharija ne muka irga shi, za mu ga kwar 6 ne da shi, saboda haka zauji ne. Haka wanda ke gidan nan 14 shi ma za mu ga kwar 6 ne da shi, shi ma zauji ne. Saboda haka ba za mu irga nari da turabin ƙasa ga baki ɗaya ba, sai dai mu irga mai hawa'i da ma'in ƙasa wanda suka buɗe. Yawa, hawa'i da ma'i, kaga na 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. Saboda haka mun samu irga 18. To sai mu kwashe 9, sai mu kwashe 12. Idan muka kwashe 12 za mu ga abin da ya ragu, za mu ga 6 ne ya ragu, 6 ne ya ragu. Saboda haka kai tsaye za mu je gidan 6 sai mu ga me ya sauka. Da abin da ya ragu, in ɗaya ne gidan ɗaya za a je, in biyu ne gidan biyu za a je, in uku ne gidan uku za a je. Sai ya haura 12, to sai a zubar da 12. Abin da ya ragu sai a tafi gidan wannan abin da ya ragu. Saboda haka yanzu ya rage mana 4. To za mu ga Bayara ba gidanta ba ne kuma ba ta hukunci a nan, sai mu mai da ita gidanta, shine gidan 4. To muna mai da Bayara gidan 4, za mu ga nan za mu samu jama'a. Ita ma nan jama'a ba gidanta ba ne kuma ba nan take hukunci ba, a gidan 6 take hukunci, sai mu mai da ita. Kaga kenan lamiri mun taɓa Bayara sau biyu a nan 6, saboda haka lamiri ya mutu a 6 kuma kan Bayara. To wannan shine yadda ake irgar lamiri. Wani za ga yayi yawo sau 4, wani yayi 5, wani 6, wani 7. To amma wani kaga yawo ɗaya yayi zuwa 2, ya taɓa 6, ya dawo 4, ya koma 6. To wannan shine yadda ake bin lamiri. Kuma a karatukan mu na bayan an koma za a ga akwai taurari waɗanda ba sa magana a gidansu, ba sa hukunci a gidansu, sai dai a maida su wasu gidaje a can suke hukunci. To sai a goma karatukan baya akwai wannan karatun na taurarin da ba sa hukunci a gidansu. Saboda haka ga inda wannan karatu zai amfani shine me ta ɓangaren lamiri. To saboda haka haka shine yadda ake irgan lamiri. Saboda haka in ka tashi hukuntawa shi wannan sai mun zo gaba, yanzu ba hukunci muke yi ba, muna koyar da yadda ake yi ne. Kuma misali inda nan mun samu fardi da fardi ne, to nari da turabi za mu irga. To yanzu ma dai in muka bi nari da turabin a haka ma wannan ƙasa, lamirin dai a 6 zai mutu kan Bayara. Saboda me? In muka irge zai ba mu 12, zai ba mu in muka irge nari da turabin ƙasa gaba ki ɗaya, to in ya ba mu 12 za mu ga kabala kharija ce. In muka mai da ita gidanta za mu ga Bayara ce. In muka dawo da ita za mu ga jama'a. In muka mai da jama'a gidan da take hukunci 6 za mu ga Bayara ce. A ganin ɗin ma dai akan Bayara wannan abu ya mutu. To wannan kenan. Saboda haka idan muka zo hukunci za mu ga ita Bayarar takun nawa ta zo nan, to akwai karatun da take yi. Sannan za mu ga mai ta danne a ƙasa. Kaga muka haɗa Bayara da kabala mai zai baya? Kaga 1 2 2 2 1 2 2 2 zai ba mu Rahika. Kaga Rahika ce a gidan. To Rahikar me take yi a nan, me hukuncinta? Bayarar me take yi a nan, me hukuncinta? Sannan sama Bayara me ma'i ta je gida kuma hawa'i, Rahika nari ta je gida kuma hawa'i, duk me suke yi? Wannan sai mun zo hukunci za mu buɗe karatun sosai a gane ya abubuwan suke ciki. Sannan Da ya taɓa jama'a, ita ma jama'a nawa ta zo nan. Sannan mai ne a suka ƙasa bayara. Sannan jama'a nari ta zo gida turabi. Ita kuma bayara mai gidan ma'i ce kuma ta zo gida turabi. Shi ma wannan ta za mu karatu insha Allah muka zo bayani akan hukunci na lamiri. Da shi ne za a gane abin da yake.
Wayanda suke sabon shigowa ne ku ƙasa za ku ga jan rubutu an sa subscribe, sai ku taɓa shi, sai kuma ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku duk sanda muka sa sabon karatu. Sannan a yi liking, a yi sharing, sannan a dinga comment akan duk abin da ba a gane ba. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan sanarwa ce ta karatun ilimin hisabi wanda muke koyarwa, wanda mun jima muna koyar da wannan ilimi na hisabi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarni a Qur'ani da a koye shi. Wa huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. To wannan ilimin hisabi ilimi ne wanda yake mai girma, mai faɗi, kuma tsoho kadimi, wanda tun lokacin Annabi Adam ake yin sa har zuwa yau. An gaje shi tsakanin annabawa da bayin Allah salihai da waliyai da sahabbai zuwa yau. Saboda haka wannan ilimi na da rassa iri-iri. Akwai ramli, ma'ana jomansi, wanda reshe ne na wannan ilimi na hisabi. To muna koyar da wannan fanni na ramli tun daga matakin farawa har zuwa matakin ƙarshe, wanda mutum zai goge a wannan ilimi domin fitar da istiharori da gano wasu al'amura, ko da a ce ba wani zaka yi ba, kai zaka yi kanka da kanka domin taimakon kanka da kuma iyalanka. Sannan akwai ɓangaren hisabi na haɗa sunaye da adadin sunaye da kuma abin da ya shafi bugun hisabi, yadda ake buga sadarori na ibdali da na jalabi da na dafa'i da na ɗaukaka da na mulki da sauransu. Shi ma muna koyar da irin wannan fanni na bugu. Sannan kuma akwai fannin aufaƙu, ma'ana yadda ake ɗura hatimi tun daga kan musallasi har zuwa mu'ashari, duk muna koyar da yadda ake ɗura su a wannan feji namu wanda muke sanarwa da za mu fara karatu a wannan sabuwar shekara mai zuwa ta 2022 insha Allah. Sannan akwai fanni na ilimin falaki, abin da ya shafi rasadi, yadda ake dako a fidda wata aya ko wani sunan Allah a yi dako don yadda zai fi saurin tafiya a tura wannan sunan Allah ɗin a jashi. Sannan akwai ɓangaren a tanjim na ɓangaren hai'a, ma'ana yadda ake hukunci da kawakibus sayyara da kuma burjai wajen gane abubuwan da suke faruwa a ban ƙasa da wanda za su faru a gaba da wanda suke faruwa yanzu. Sannan akwai ɓangaren khabar sa'a, yadda ake amfani da lokaci, ana yin bayanai, ana yin istiharori, ana yin wasu, ana isharori da dai sauransu. Saboda haka duk mai buƙatar wannan karatu, za mu fara karatuka a wannan sabuwar shekara. Yanzu mun fara ɗiban ɗalibai wanda za mu fara karatu da su a shekara ta 2022 1st January da yadda Allah. Saboda haka duk mai buƙata irin wannan ulum na hisabi da ma wasu abubuwa da suka shafi hisabi, to zai iya tuntuɓar mu a kan lambar wayan mu 0h1 47 27 47 35 a ko'ina yake a faɗin duniya. Insha Allah zai risku da wannan ulum ɗin ta yadda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.